Bayanin sirrin mallaka da ɗaurin baki insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na ciki wannan gida da shehinai da sharifai da 'yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri sirri ne na mallaka da ɗaurin baki. Insha Allahu ta'ala za mu kawo muku bayaninsa yanzu. Wannan sirrin ta yanda za ka aikata shi, za ka aikata shi ne cikin sauƙi, kuma insha Allahu ta'ala irinsa ne wanda wallahi sai abin da macen nan ta ce da mijin, misali sai ta ce masa ka yi wa kaza. Za ka ga mafi yawanci wasu a ko zuwa kai misali ɗan uwanka ne yana da kuɗi, ko zuwa kai ya baka wani abu, dole sai dai ya ce ka je gurin matarsa. Eh, matarsa. Amma mafi yawanci za ga masu kuɗi sun fi amfani da irin wannan sirrin, ba don kuma ba saboda sirri ne mai muhimmanci. Yan uwa almajirai, wannan sirrin zai matuƙar taimaka muku, domin idan har kuka riƙe wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala za ku sha abun mamaki. Don wallahi ko wani ne ya ce kai masa wannan sirrin, insha Allahu ta'ala sai ya ji daɗin wannan sirrin. Wannan sirrin zai burge shi sosai da sosai. Wannan sirrin shi ake kira ɗan kwali ya ja hula. Eh, wannan sirrin matuƙar an yi wa mutum shi, to za a ga an samu biyan buƙata insha Allahu ta'ala. To, yanda ake yin wannan sirri mai albarka, akwai wata bishiya da ake kiranta tumfafiya. Tumfafiya. To wannan da kuke gani mun ɗora muku akan sikirin ɗan tumfafiyan ne. Wasu za su ga a dunkule yake kamar ball haka yake, kamar ƙwallo haka yake. To amma idan ka buɗe shi za ka ga cikinsa haka yake, wannan cikinsa kenan nan. To wannan ɗan abun na cikin nasa shi za ka cire shi, a samu guda biyu. Yawwa, idan ka samu guda biyu sai ka cire shi, ranar Lahadi ake ɗiba. Sai ka cire wannan guda biyun ka ajiye su su bushe, ba kwankwasa su za ka yi ba ko ka gutsutsura su, ba haka za ka yi ba, kawai dai cire su za ka yi ka bar su su bushe. Idan ka bar su suka bushe, abin da za ka samu idan ka cire wannan biyu suka bushe, sai ka bar su haka, sai ka sake bari wata Lahadin ta zo ka sake samun guda biyu ka cire su ma su bushe. Hakan wata Lahadin ta zo ka sake cire guda biyu su ma ka cire su su bushe. Yawwa, kaga an sami guda shida kenan. To idan wata Lahadin ta zagayo sai ka samu guda ɗaya, sai ka cire shi ka haɗa shi da waɗannan ‘yan uwan nasa guda biyu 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 da ka cire sati biyu kenan. To idan ka cire ka haɗa shi wannan na sati na huɗu, ma'ana guda ɗayan cikon na bakwai ɗin da ɗanyensa, shi ba sai ya bushe ba, yana ɗanyensa sai a daka shi. Sai a daka shi sosai da sosai. Kaga za ka ga ya yi irin saboda ruwa-ruwan jiki wannan za ka ga ya cakuɗe haka. To sai a haka ake so a shanya shi. Idan aka shanya shi a haka, sai ka karanta masa Suratul Yasin ƙafa ɗaya, yawwa, Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai. Yasin ƙafa ɗaya, Suratul Fatihatul Kitabi ma'ana Alhamdulillahi Rabbil Alamin ƙafa bakwai, sai ka tofa. Idan ka tofa sai ka samu citta, yawwa, idan ka samu citta sai ka sami kanumfari da masoro. Ka dai je gurin masu kayan ƙanshi dai ka ce a haɗa maka kayan yaji. To idan suka haɗa maka wannan kayan yajin da barkono, sai a haɗa a dake wannan da aka daka sun, a ki rinka barbaɗa masa ko ka rinka barbaɗa mata budurwa. Wallahi ko da sau ɗaya ka bata abu, in dai ta karɓi wannan abun ta ci, insha Allahu ta'ala to ka gama mallakar ta. Sannan ke ma idan ke ce kika ɗauka kika bashi, insha Allahu ta'ala matuƙar yayi amfani da wannan abincin da kika sa masa a ciki, in Allah ya so yarda kin gama mallakar sa insha Allahu ta'ala. Sannan idan kuma a kuɗi kuke so za ku yi, to shi ɓawon na bayan, wannan na bayan kenan, sai a cire shi ma bakwai ɗin haka za a dake su. To ana iya samun turare mai ƙanshi, turare mai ƙanshi sai a ɗan barbaɗa garin a ciki, sai a shafa a fuska in za a fita, ko mace ce za ta fita neman samari haka dai, ko za ta fita kasuwa ko wani unguwa haka dai, sai ta shafa a fuskar ta, Allah ka bani miji na gari da sauransu dai haka. Yauwa, ko ɗan kasuwa ma za a iya yi masa haka, ya rinka dangwala da wannan turaren yana shafe fuskarsa, ko kuma Ita misali matar ce sai ta wanka ta shafa wannan a fuskarta kafin ta kwalliya, to tabbas za ta ƙara ƙaruwa a gurin mijinta, ma'ana zai ƙara santa fiye da yadda ake tunani. Sannan idan budurwa ce, ka ɗauki wannan mai turaren na ɓawon bayan kenan da ka daka shi ma ya bushe ɗin, ka zuba a cikin turaren, to idan ka samu ₦1,000 ko 500 ko 200 za ka yi mata kyauta. In ka shafe ta da wannan garin maganin da ka sa wa turaren, in Allah ya so ya yarda, duk gidansu idan misali sun kai su biyar, ka ba da 500 biyar kowace ka sa, babu mutumin da zai nuna baya son ka. Insha Allah ta'ala sai an yi auren da kai bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri mujarrabun ne, a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirri sosai sosai. Ga waɗanda ba su gama ganewa ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke dorawa, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, mun gode. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.